A karo na biyu, ƙungiyar 'yan dangwale ta jihar Kano ta ƙara yin kira ga Majalisar Dokokin Jihar da ta ɗauki mataki kan wasiƙar da ta aike mata na haɗe masarautu a Kano tare da dawo da Sarkin Kano na 14 Muhammad Sanusi na biyu kan sarauta. Ƙungiyar ta bayyana hakan a wani taron manema labarai da ta kira a safiyar ranar Asabar 17 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Shugaban ƙungiyar ta 'yan dangwale Najib Abdulkadir Salati ya ce ƙungiyar su na cike da damuwa kan yadda aka raba masarautun Kano da ta shafe sama da shekaru 100. Shugaban ƙungiyar ya kuma yi kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ya duba wannan batu na masarautu da haɗe su kamar yadda suke a da. Da yake amsa tambayoyin manema labarai kan yadda ake ganin ƙarin masarautun sun kawo ci gaba da kuma matsar da shugabanni ga al'umma, shugaban ƙungiyar ta 'yan dangwale Najib Abdulkadir Salati ya ce ai dama tsarin sarauta ya faro ne tun daga mai unguwa.
Ai dukkanin masarautun nan gaba ɗayansu, kowanne tun daga kan unguwanni, tsarin masarautar gargajiya tun daga unguwanni aka yi mai unguwa, aka yi dagatai, aka yi hakimai, sannan aka yi sarki, shine kamar shugaban ƙasansu. To kaga ai ba wani magana a ce al'umma dukkanin wannan sassa na shugabanci ya dira har cikin unguwanninsu. To kaga ba magana a ce a yayi nesa da su ko makamantan haka. So mu kima muke so a dawo da ita, mutane su riƙa ganin su a matsayin shugabanninsu masu tafiya da muryarsu ko masu kai musu koke wajen tsakaninsu da gwamnati ko wani abu makamancin haka. A ai ba magana mayarwa baya. Ba magana a mai da su baya. Yanzu na gama yauka bayani, shi shugabancin sarautar gargajiya ya faro tun daga cikin unguwanni, shine ake kira mai unguwa, a zo kan dagaci, a zo kan abin. To duk wani ci gaba da ake so, mu abin da muke ƙoƙari a yaki ce ko a zare hannun 'yan siyasa daga cikin harkar masarauta. Wannan shine babban abin da ya dame mu. Idan an ce an tafi an bar abin a 'yan siyasa, za su zo su sa abin a siyasa, a zama cewa har yanzu ana maganar ma in za a yi zaɓe ana ba dagaci ko mai unguwa ko sarki umarni. To kaga ai wannan su da suke murya da kowa nasu ne. To kaga ai ba masu wannan ne, ba masu muna so a bar su su zauna da martabarsu da kimarsu yadda.
Wannan dai na zuwa ne yayin da wasu ke kiraye-kiraye ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf da ta yi watsi da wannan kiraye-kiraye tare da kaucewa sake haɗe masarautun, musamman ma mazauna yankunan masarautun Bichi, Ƙaraye, Gaya da kuma Rano, waɗanda su ne sabbin masarautun da aka ƙirƙira a lokacin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje.